Wanda malam ya ce idan kun tuna, wannan jin ya fi shi da jin cewa shi ne ya kare kansa, zunubin da yake ciki ya fi girma akan zunubin wancan wanda yake aikata shan giyan nan ko zinan nan ko cacen nan da yake gani na suka. Malam ya ce idan Allah ya nufi wannan bawan nasa da alkhairi, sai ya fita daga tsakaninsa da zuciyarsa, sai ya bar shi, sai ya fada cikin laifi ya aikata zunubi. In ya aikata wannan zunubin, na farko zai san cewa Allah shine al-azizu mabuwayi, dama shine ya kare shi. Idan da bai sani ba, yanzu ya sani, zai bauta Allah da wannan suna. Zai samu inkisari da damuwa da nadama wacce za ta yi masa maganin wannan mugun sammun girman kan da jiji da kai da tsarkake zuciyar da kuma yi wa ɗan uwansa wani gani-gani wanda idan an bar shi da shi cutarsa zai. Inkisarin nan da nadaman nan da yadda cewa Allah ne kaɗai zai kuɓutar da shi, tare da godewa Allah akan shaida sunayen Allah da siffofinsa, akan misali kyautawar Allah, cewa Allah albaru ne lokacin da ya siffanta shi, cewa alhalimu ne sanda ya jinkirta masa, cewa shi algafuru ne da ya karɓi gafararsa kuma ya karɓi uzurinsa, alkarimu ne ya karɓi uzurinsa. Wannan abin da zai haifa masa na inkisari da san Allah da bauta da sunayen nan ya fi masa alkhairi akan halin da yake ciki kafin ya zunubi, inda ya makance wa'annan surori da wa'annan siffofi, watakila har ma yake ɗaukar wa kansa wani abu wanda yake bai kamata ya ɗaukar wa kansa ba, zai kai shi ga halaka. Saboda haka idan ma har an faɗi wannan magana, wannan abin da ake nufi da ita kenan. Amma karatun da aka yi gaba ɗaya dai abin da ya nuna shine cewa Ubangiji subhanahu wataala yana da sunaye da siffofi, kuma sunayen da siffofin nan yana son a kira shi da su, a bauta masa da su. Kuma idan ba a yi waɗannan abubuwan ba, idan ba a yi zunubi ba, ba a nemi gafara ba, to suna algafuru ba zai aiki ba. Wannan shine karatun da aka yi, kuma muna fata an fahimta. Inda akwai wanda bai samu cikakken fahimta ba, wataƙila wannan gyaran zai amfani. To sai yi magana akan cewa mun ce muna barin waɗansu wurare a wannan littafi da wasu kalmomi, wannan kuma gaskiya ne. Ko a karatun yau akwai inda muka bari, inda muka yanke muka tsallake. Saboda inda aka shigo gaba, malam ya kawo magana wacce ta shiga cikin dogon zance tsakanin ahlul hadith da ashariya akan siffofin Allah. To shi wannan babi idan aka shige shi, wato yana da zurfi. A zo ana zancen me tafwid, menene ta'wil, menene ta'til, me maganar ashariya, ashariya ma me maganar Imam al-Ashari a cikin al-Ibana, me ma'anar sa cikin muqalat islamiyyi, me ya ce mazhabar ashariya ta farko su Baqillani, su Ibn Furak, me ya ce mazhabar su ta ƙarshe su Mawardi, su Juwaini, su Fakhrul Razi, su Imam al-Ghazali, menene al-qanun kulli, menene matsayin Ibn Taymiyyah akan majaz da haƙiƙa, menene sabanin su da su akan fahimtar al'aql. Wato doguwar magana ce wacce ni ina gani ba ita ce a gabanmu ba a wannan lokaci na azumi da ana so kawai a fitar da wani abu a littafin nan wanda za mu yi amfani da shi. Kuma wannan za a ci gaba idan Allah ya kamar jibi akwai inda aka shiga doguwar magana wacce ba za mu yi ta ba, inda ya magana akan hululi da fana'i da sukur da wahadatul wujudi, wanda in mutum bai tsaya ya san menene magana su Ibn Arabi, su Ibn Sab'in, su Kashani, da kuma raddi da aka yi musu wajen su Isina Abdulsalam, su Injiniya, ba ma zai san me ake faɗa ba. Saboda haka maganganu waɗanda nake gani rigingimu ne na malamai, wanda ni kaina waɗansu ban fahimce su ba, dan yanzu ina da tafi Ibn Arabi, amma ba kowa ne zai buɗe Futuhatul Makkiya ya fahimce shi ba ko Fusus kai ka. Da yawa kuma mutane sun sha Ibn Arabi ya faɗa, amma ba su iya karanta littafin sun fahimci mai yake ba. Kuma wataƙila akwai ta gaskiya a ciki, akwai wanda ba gaskiya ba, kamar kowane malami. Saboda waɗannan in an so magana da ni dai a zatona ba ita ce abin da ake so a karantar a wannan lokacin ba, za mu yi. Haka kalmomin mufradatu, idan an yi amfani da kalma wani sa'in larabci ana sa faɗa faɗa guda ɗaya, za a faɗi shi da kalma, za a faɗi shi da kalma iri huɗu ko iri biyar, wanda wataƙila raunin luga na larabci ko luga na Hausa Ba zai sa ka iya fassara kowace kalma ba, sai a ɗauki siyaki a faɗi mai malam yake so ya sanar a faɗa. Magana ta ƙarshe da ya yi, wacce ba zan shiga ba, magana a ce sarki ya yi siyasa, ba san inda wannan magana ta fito ba, amma ina gani wataƙila so ake a ja mu cikin wasu maganganu wanda mu ba ma san kuma ba mu yi ba. Saboda haka wannan sai mu bar shi da iyakacin fahimtarsa, da kuma shi ya duba ya ga idan ya yi adalci a waɗannan maganganu waɗanda ya saka ciki. Amma ala kulli halin, wannan gyara ba mu ɗauke shi suka ba. Mun gode kuma dukkanin wani malami wanda ya ga wani abu ko ya ji wani abu, ko ɗalibi ko almajiri wanda yake gani akwai buƙatar ƙarin bayani ko kuma akwai kuskure a ciki, sai ya yi ƙoƙari. Magana na hau za mu yi ƙoƙari mu lura da ita. Abin da yasa ba mu mai da hankali akan ta ba, saboda mun san mutane su suke ji abin da ke cikin littafi, kuma kamar yadda muka ce ba takhassus da mu ba ne. To saboda lokaci za mu shiga cikin karatu. An yi magana akan muna cikin a tuna babin da ta'if asrarin da ta'if asrair haqiqatu tauba. Kuma malam ya fara da cewa mutum ya san ma'anoni guda biyu waɗanda saboda su Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shiga tsakaninsa da zunubi. Mun gama da na farko, shine mutum ya mushahada ta cewa Ubangiji yana so ya nuna masa izzarsa da karamcinsa da gafararsa da hilminsa da birrinsa lokacin da ya bar shi aka ta zunubin nan, ya rufa masa asiri, ya jinkirta masa, ya karɓi uzurinsa, ya karɓi gafararsa don ya bauta wa Allah da waɗannan sunaye. To sai kuma ma'ana ta biyu, ya ce qawluhu athani, magana sai ce malam Imam al-Harawi ya ce to ma'ana ta biyu, an yi qima ala abdihi hujjata ajrihi, cewa Allah subhanahu wata'ala yana barin bawansa ya aikata zunubi don ya tsayar masa da hujjar adalcinsa, fa yu'aqibahu ala dhanbihi bi hujjatihi, sai ya masa azaba, ya masa uquba akan zunubinsa da wannan hujjar tasa. To malam ya ce i'tiraful abdi bi qiyami hujjati llahi alayhi min lawazim al-iman. Bawa ya i'tirafi, ya confessing, ya yarda cewa Allah ya tsaye masa da hujja yana cikin lawazim na imani. Duk mutumin da ya yi imani to ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ya saukar da littafi alqur'ani, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, cewa Allah ya sanar da shi abin da ya kamata ya yi, ya sanar da shi abin da bai kamata ya ba. Idan mutum ya yi inkarin wannan, to ba mumini ba ne. Saboda na farko, kana mumini ma dole ne ka yarda cewa Allah ya sai maka da hujja. A ta'a am asa, ka bi ko baka bi ba, ka aikata ko baka aikata ba, amma ka yarda cewa Allah ya aiko kuma ya sanar da kai, wannan yana cikin lawazim na imani. Fa inna hujjatallahi qamat ala al-abdi bi irsalir rasuli wa inzalil kitab. Ita ko hujjar nan ta Allah, ai ana tsayar da ita ne akan bawa ta hanyar aikawa da manzanni da kuma saukar da littattafai, wa bulugi zalika ilaihi, da kuma isar da wannan gare shi, wa tamakkunihi min al-ilmi biha, da kuma bashi wato tamakkun, bashi ahadiyya wacce zai iya saninta. Yanzu ai kowa yana ji, ko a cikin wa'azi zaka ji, ko a rediyo zaka ji, ko a internet zaka ji, ko a wajen yan uwa zaka ji, ko a makarantar islamiyya zaka ji, an sanar da kai cewa Allah ya ce kaza, ya ce maka ƙarya ba kyau, ko Allah ya ce shan giya haramun ne, Allah ya ce cin alade haramun ne, Allah ya ce kai sallah, Allah ya ce kai azumi, Allah ya ce yana cikin abubuwa waɗanda Ubangiji ya aje za a iya sanin su kuma za a iya fahimtar su. Sawa'an alima au jahila, daidai ne ya sani ko ya jahilta, wannan kuma ruwansa, amma kuma yana dai an isar da saƙon nan, kuma akwai tamakkuni na sani. Fa kullu man tamakkana min ma'rifati ma umira bihi wa nuhiya anhu, duk wanda zai iya aka shirya shi zai iya sanin abin da aka umarce shi da shi kuma aka hana shi, fa qassara anhu wa lam ya'rifu, yayi kusuri, ya zo bai sani ba. Misali, Ga makarantar islamiyya a garin ku, ka ki zuwa. Malami na wa'azi, ka ki ji. Ana tafsiri, ka ki saurare. Ana karantarwa a rediyo, in an zo karatu ka kashe, ka ki ka sani. Wannan ba za ka ce ba a baka hujja ba, kai ne ka ki ka ji, amma saƙo kam ya zo maka, amma kai ka toshe kunnenka. Don wannan kafirai ma haka suka ce aiko, suka ce qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun. Haka suka ce wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce zukatanmu suna cikin wani abu da ya rufe su daga abin da kake kira ba sa karɓa. Kunnuwanmu akwai abin da muka sa muka tushe kamar earplugs, kuma tsakaninmu da kai akwai hijabi, ka je kai kai aikin ka, mu mai nan. Haka suka ce da gangan ma, wato sun ki ji. Kaga wannan ba zai ce ba kafa masa hujja ba, an kawo masa hujja, an zo an gaya masa, ya ce shi ba zai ba zai karɓa ba. To idan mutum ya kassara ya zo bai sani ba, to ba zai ce ba kafa masa hujja ba. Faqad qamat alayhi hujja, hujja kam ta tsaya a kansa. Wallahu subhanahu la yu'adhibu ahadan illa ba'da qiyamil hujjati alayhi. Allah subhanahu wata'ala baya yi wa kowa azaba sai ya tsayar masa da hujja. Fa idza aqabahu ala dhanbihi aqabahu bi hujjatin ala dhulmi. Saboda haka idan yayi masa uquba akan zunubinsa, yayi masa uquba da hujja akan cewa ya yi zalunci, cewa ya saba masa. Tunda an gaya maka kada kai, an ce ma kai, kaki kai. Saboda haka idan an maka uquba, an maka adalci akan abin da kai na saba wa Ubangiji. Qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cikin Alqur'ani a cikin suratul Isra'i, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mu ba mu kasance masu yin azaba ba har sai mun tayar da manzanni, har sai mun aiko da manzanni, har sai mun gaya mutane abin da ya kamata su yi da abin da ya kamata su bari. Wa qala, ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alhum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Lokacin da ake jefa kafirai a cikin wuta, fauji fauji ana jefa su, sai a ce shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Allah bai aiko muku da manzo ba? Sai su ce bala, lalle mai gargaɗi ya zo mana, amma mun karyata muka ce Ubangiji bai saukar da komai ba. Wa qala, haka Ubangiji kuma ya ce a cikin suratul Hud, wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Ubangijinka bai kasance mai halaka alƙarya da zalunci ba cikin alhali mutanenta suna managarta. Wa fil ayati qawlani, malam ya ce a cikin wannan aya akwai magana guda biyu daga wajen malamai masu tafsiri. Ahaduhuma, na farko, ma kana li yuhlikaha bi zulmin minhum, cewa Allah ba zai halaka alƙarya dan saboda ta saba masa ba in dai sun gyaru, wato in dai sun zo da sun yi laifi, sun yi zunubi, idan har suka zo suka tuba suka yi islahi, to Allah ba zai halaka su ba. Wasani, na biyu, ma kana liyuhlika bi zulmin minhu, cewa shi bai kasance zai halaka wannan alƙarya ba da zalunci daga wajensa. Wal ma'ana alal qawl al-awwal, ma'ana akan maganar farko, ma kana liyuhlikahum bi zulmihim al-mutaqaddim wa hum muslihuna al'an. Allah ba zai wato halaka su da zunubin da suka yi a da ba alhali a yanzu sun gyaru. Wato idan mutane sun yi laifi, sun zo sun gyaru, sun tuba, sun yi aiki na kirki, Allah ba zai halaka su saboda wancan laifin da suka yi a baya ba kafin su tuba. Ai innahum ba'da an aslahu wa tabu lam yakun liyuhlikahum bima salafa minhum min adh-dhulmi. Ai idan dai sun, ai su wa'annan mutanen bayan sun yi nagarta sun tuba, Allah ba zai halaka su da abin da ya gabata daga gare su ba na zalunci. Wa alal qawli thani, magana ta biyu kuwa abin da take nufi, innahu lam yakun zaliman lahum fi ihlaki, cewa Allah fa bai kasance shi ya zalunce su ba san da ya halaka su. Fa innahu lam yuhlikhum wa hum muslihun. Ai Allah bai halaka su ba alhali suna aiki na gari. Wa inna ma ahlakahum wa hum zalimun, ya halaka su alhali suna cikin zalunci. Fa hum zalimuna bi mukhalafati rusulihi, Sun kasance azzalimai saboda sun sabawa manzanninsa. Wa huwa al-adil fi ihlakihim, shi kuma Allah shine adali da ya halaka su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala dai akan kowace ana a nan abin da ake nunawa, Allah subhanahu wata'ala ba zai halaka al'umma ko yi wa mutane azaba ba ba tare da ya aiko musu da manzo sun bi. Idan kuma sun bi, ba zai halaka su ba idan sun tuba. Wal qawlani fi ayatil an'ami aidan, kuma wannan ita ce dai maganar maganganun guda biyu, haka su ma malamai suka faɗa a cikin ayat cikin suratul an'ami: zalika lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun. Allah bai kasance, wannan ubangijinka bai kasance ya wato zai mai halaka alƙarya ba akan zalunci, alhali mutanen ta suna cikin gafala. To, fa idza shahada al-abdu al-qadar as-sabiqa bil-dhanbi, idan bawan Allah ya tsaya ya kalli wannan kaddarar da ta gabata inda yayi zunubi, alima anna Allah subhanahu qaddarahu sababan muqtadiyan li atharihi min al-uquba, to zai san cewa Allah subhanahu wata'ala ya kaddara wannan zunubi ya zama sababi wanda a yanke zai kai ga tasirinsa na uquba. Mai mana yake cewa a nan, Allah ya ce kada kai kaza, kuma idan ka yi kaza zan maka azaba. To ashe aikata wannan zunubi sababi ne da yake ga azabar Allah. An gane wannan magana? Idan Allah ya ce kai kaza, kaza da Allah yake so ne, in ka aikata kaza zan baka lada, in ka aikata kaza zan saka aljanna. To ashe idan sababi ne zuwa rahamar Allah. Wannan an fahimta. An fahimta. To ya ce kama kaddara ta'ati sababan muktabiyan lithawabi, kamar yadda Allah ya kaddara bin Allah ya asbabil khair wa sharri, haka kaddarawa da Allah ya yi na sauran sababba na alkhairi da sharri, ka ja'al sammi sababan lil mauti, kamar sanya sammu, poison, sababi ga mutuwa. Yanzu idan aka ce maka wannan poison ne, kuma poison yana kisa, ko sai ka ɗauka ka sha, Muhammad, me zai same ka? Za ka mutu. Saboda ka san cewa in ka sha poison za ka mutu, ka ɗauka ka je ka sha. To ashe kun ga yaro ne garin wannan poison ya zama sababi ga mutuwa. Wannari sababan lil ihraki, haka ya sanya wuta ta zama sababi na ƙuna. Ka san wuta idan ka shiga ƙonewa za ka yi ka mutu, sai ka ga an babbaka wuta sai ka je ka fada, inda me zai same ka? Za ka ƙone. Saka wuta ita ce sababi lil ihraki, na ƙona. Haka kuma wal ma'i lil igraki, haka ya sanya ruwa sababin jami'a. Kawai kana cikin jirgin ruwan can, kana tafiya a cikin ruwa, baka iya swimming ba, ka shiga cikin Atlantic Ocean, sai ka je sai ka tsalle, sai ka fara daga cikin ruwa, sai ka fada ruwa. In ka fada ruwan nan me zai same ka? Za ka nitse, za ka mutu, za ka yi drowning. To haka Ubangiji ya sanya waɗannan. To fal hujjatu, ya ce fa'iza aqdama al-abdu ala sababil halaki wa qad arafa annahu sababul halaki fa halaka, fal hujjatu murakkabatun alayhi. Idan mutum ya tashi, ya bawan Allah ya tashi kawai ya je ya kai kansa sababin halaka, kuma ya san cewa wannan sababin halaka ne, sai ya halaka, ai hujja kam tana kansa. Ba za ka ce an kashe shi ba, ba za ka ce laifi na wani ba ne. Ya ga wutan nan, ya san wuta in ya shiga zai ƙone, ya je ya fada. Ya san poison, ya san poison idan an sha za a mutu, ya sha. Ya san ruwan nan idan ya fada zai nutse, Zai mutu, zai halaka, ya je shiga, ya zama Garko. Ya ce fal mu'akhadhatu kal hariki mathalan wa dhanbu kan nari. To dankon da Allah ya wa bawa idan yayi zunubi, to sai ka sa shi kamar ƙonar wuta ne, shi kuma zunubi kamar wuta. Wato kai ka je ka kai kanka, kamar yadda za ka sha sammu ka mutu, za ka sa hannunka a wuta ka ƙone, za ka faɗa cikin teku ka dilmiye. To haka in ka faɗa cikin zunubi, ka faɗa cikin azabar Allah. Shine sababi zuwa azaba. Yadda ba za ka sha poison ba don baka son ka mutu, to kai ma ka guji saba wa Allah don kada ka faɗa cikin dankonsa. Don idan ka faɗa, in ya kama ka, ya kafa maka hujja, ba ka da magana. Ka ce ai a'a, ba a kyauta maka ba, kamar mutumin da ya ɗauki poison ne ya sha ya mutu, sannan ya zo ana cewa wai wani ya kashe shi. Ko mutumin da zai ɗauki hannunsa ya sa a wuta ya ƙone, sannan ya ce yana neman laifi a wajen wani. Laifi kamar wajen ka, ka san cewa wuta ce, ka san za ta ƙona ka, ka je ka sa hannunka kuma ka ƙone. To haka zunubi yake, yana cikin ma'ana ta biyu na adalcin Allah subhanahu wataala, cewa idan ka je ka saba masa, to ka ɗauki sababi wanda zai kai ka ga shi kuma ya damƙe ka ya maka azaba. Wal mulahazat ya ce, saka ya ce wa ityanuhu ka taqaddimihi nafsahu lin nari. Saka zuwa ga zunubi, zuwa ga saban Allah, kamar mutum ya kaddamar da kansa ne zuwa wannan wuta dan ya ƙone. Wa mulahadatul hukmi fi hada la tuji alaihi shay'an. Kuma ya tsaya, wa inna alladhi yushhiduhu qiyamul hujjati alaihi. Kuma wato ya tsaya yana wai tunanin cewa ai Allah ne ya kaddara masa ya aikata wannan, ba za ta bashi, ba za ta kawo masa wani alkhairi ba. Abin da ya kamata ya duba shine an kafa masa hujja. Mulahadatul amri, wato ya duba zuwa umarnin Allah, la mulahadatul qadari, ba ya tsaya yana duba zuwa kaddara ba. Saboda kada mutum ya je ya aikata zunubi, bayan ya aikata zunubi, in an zo an tambaye shi mai yasa aikata, ya ce ai Allah ne ya kaddara. Wannan yana duban kaddara, ba kaddara zai duba ba, umarni zai duba. Allah ya ce kada ka aikata, ya je ya aikata. Kun san muna ta magana akan al'amrul kauni da amrul iradi. Akwai kaddara, akwai kuma wanda yake ikhtiyari, wanda yake zabi. To ya ce faj'alu sahibil manazil hadhihi al-latifa min mulahadati al-janayati wal qadiyyati laysa bil bayyin. Wato sanya abin shi sahibil manazil ya saka wannan latifa cikin mulahaza ta zunubi da kuma qada'in Allah, ya ce wannan ba bayyana da magana ba. Wato ba shi Ibn Qayyim yana cewa maganar nan ba maganar kallon kaddara bace, maganar kallon umarnin Allah ya kamata a yi. Wal wa mulahadatil jinayati wal amri, lallai wannan ya kamata ya zama a cikin mulahazar laifi da umarni. Ka saba wa Allah alhali ga abin da Allah ya ce kai, ba ka ce ka saba wa Allah kuma Allah ne kaddara maka kai sabo ba. Walakin muraduhu anna sirra taqdiri annahu qad alima anna hadha qad ulima anna hadha al-abda la annahu qad alima anna hadha al-abda la yuslihu lil wuqut. Sai dai abin da shi Imam al-Harawi mai manazil yake nufi da wannan magana shine cewa sirrin kaddara wa bawa wannan zunubin shine cewa Allah subhanahu wataala ya san cewa wannan bawan wato ya kaddara zunubi kuma ya kama shi da wannan zunubi, to Allah ya riga ya san cewa wannan bawan dama bai la yuslihu lil wuqudi, dama bai wato bai inganta ba a bar shi, bai inganta ba. Ka shaukin ladhi la yuslihu illa lin nari, kamar kaya wacce ba ta da amfani sai dai ka ɗauke ta ka sa ta cikin wuta. Ana cin kaya, ana cin kaya, zaka tsaya ka miya da ita, zaka so ba za ka yi, za ka yi ta kaya lokacin da ka je ka kona ta. To wa shajaratu tashmilu ala samari wa shauki. Ita kuma bishiya akwai ƴaƴan ice, Akwai kuma wannan shi akwai wannan ƙayoyin da suke tare da ita, ko wanda ba shi ko icen wanda ba shi da amfani, wanda ba za ka amfani shi ba, sai dai ka kona shi. Faktada ajluhu subhanahu an yasuqa hada al-abd ila ma yusiru ilayhi. Saboda haka sai adalcin Ubangiji subhanahu wataala ya wato ya zama cikin adalcinsa a kora wannan bawan zuwa abin da ya cancance shi, wa an yuqima alayhi hujjata ajrihi bi an qaddara alayhi dhanba fa waqa'ahu, ya tsaye masa, ya kafa masa hujja da cewa an kaddara masa zunubi kuma ya fada cikin zunubin, fastahaqqa ma khuliqa lahu, saboda kai ya cancanci abin da aka halicce shi domin sa, an halicce shi domin rana, domin wuta, ya cancanci ya fada cikin wutar jahannam. Gashi cewa Allah ya san cewa wannan bawan dama bai cancanci shiga ni'imar sa ba, zai karɓi sako ba, amma duk da haka sai da aka kafa masa hujja, sai da aka ce yayi din, kuma aka ce yayi din kuma ya ki yayi. Saboda haka idan an zo yi maka azaba, masa azaba, ba za a ce an masa azaba dan bai cancanci rahama ba, an masa azaba dan saboda an umarce shi da ya aikata ya ki aikatawa, kuma an hana shi ya ki hannu. Qala Allah ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin Alqur'ani: wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. Fa akhbara subhanahu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da labari cewa annan nasa kismani, cewa mutane rabo guda biyu ne. Hayyun qabilun lil intifa'i, akwai mutum rayayye wanda yake karɓar amfani idan an gaya masa wa'azi yana ci, idan an shirye shi yana shiryuwa, idan an hana shi yana hannuwa. Fa innahu yaqbalu al-inzara wa yantafi'u bihi, to wannan yana karɓar gargaɗi idan an yi masa kuma yana amfana da shi. Wa mayyitun la yaqbalu ila wa mayyitun la yaqbalu al-inzara wa la yantafi'u bihi, da macacce wanda shi kuma baya karɓar gargaɗi, baya karɓar wa'azi, kuma baya amfana da shi. Li anna ardahu gairu zakiyatin wala qabilati lil khair batta, saboda kasarsa dama bata kasance tsarkakakkiya ba, wacce tana karɓar alkhairi ba alhar abada. In an shuka ma babu abin da zai fito. Akwai ƙasar da duk abin da ka shuka ci ba zai fito ba ko? Akwai ƙasar da duk abin da ka shuka zai fito. To ƙasar babu, zuciyar babu, in an shukar ba ba za a samu wani tsiro mai amfani ba. Fa hiqqul qawlu alaihi bil azabi, saboda haka wato maganar Allah ta azaba zai tabbata a kansa. Wata kunu uqubatuhu ba da qiyamul hujjati alaihi, amma uqubarsa tana kasancewa bayan an kafa masa hujja, la bi mujarradi kaunihi ghairi qabilin lil huda wal imani, ba da mujarradin kawai ya kasance baya karɓar shari'a ko imani ba, a'a sai an aiko manzo. In an aiko manzan, manzan ya gaya maka kuma sai mutum ya ki karɓa, to sai a kafa masa hujja. In ba haka ba sai mutum ya ce me yasa baka ai ba aiko mana manzanni ba, da aiko mana manzo da mun bi, da an sauko littafi da mun bi. To an saukar da littafi, an aiko da manzo, kuma kaji amma ka ki gani, wannan hujja ta kama ka. Na'am, bal li'annahu ghairu qabilin wa fa'il wala fa'il, ana kama shi saboda shi ya kasance dama ba mai karɓa ba ne, kuma sannan da aka kawo din bai aikata ba. Wa inna ma yatabayyana kaunuhu ghairu qabilin ba'da qiyamil hujjati alaihi bir rasul, kuma bayyanar cewa shi ba mai dama ba mai karɓar sako ba ne ba ta bayyana sai da aka kafa masa hujja da aka aiko da manzon. Dan wato kamar da Allah ke cewa ne, duk wanda ya halaka ya halaka kan bayyana, wanda ya rayu ya rayu kan bayyana. An aiko da manzon, ya riga ya gaya maka, kuma ka ci ba za ka karɓa ba. Saka ka nuna wa duniya cewa dama abin da Allah dama ya riga ya sani ba za ka karɓa ba, amma ya aiko da manzon kuma kai ma ka kafa kanka hujja, an kafa maka hujja, ba ka da wata magana da zaka ce ai da an aiko min da manzo da na yadda, kaga da sai ka san bakin magana. To amma an aiko kuma ya faɗa kuma kai ka karɓa. Idh law udhiba bi kaunihi ghayra qabilin laqala law ja'ani rasulun minka lam tathaltu amrak. Dan da a ce Allah zai masa azaba ba tare da ya kawo ya kafa masa wannan Uzurin ba, ya kasance bai karɓa ba, da sai ya ce da Allah, ai da manzo ya zo min daga wajenka, ai da na bi umarninka. Fa arsala ilaihi rasuluhu, sai Allah ya aika masa da manzo. Allah ya aiko mana da manzo, ya sunan manzon mu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma fa arsalahu ila fa amarahu wa nahahu, manzon nan ya umarce shi, ya hana shi. Annabi ya gaya mana abin da za mu yi, ya gaya mana abin da za mu bari. Fa asar rasula, sai kuma mutumin nan bayan an aiko da wani manzon sai ya saba wa manzo, bi kaunihi gaira qabilil huda, da kasancewarsa shi ba mai karɓar shirya ba ne, wa uqiba bi kaunihi gaira fa'il, amma kuma akai masa azaba saboda bai aikata ba, bai bi ba. Fa haqqa alaihi alqawlu annahu la yu'minu walau ja'ahu rasul. To sai tabbata, magana ta tabbata a kansa cewa shi kam ba zai imani ba ko da manzon ya zo masa. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa, kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu annahum la yu'minun. Haka, wato kamar haka kalmar Ubangijinka take tabbata akan waɗanda suka saba masa, suka kaucewa hanyarsa, cewa ba za su yi imani ba. Wa haqqa alaihi alqawlu bil azabi, kama qala ta'ala, kuma magana akan azaba, maganar Allah, umarnin Allah kun da azaba sai ya tabbata a kansa, fadar Ubangiji ta'ala, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina kafaru annahum ashabun nar. To kamar dai haka wato kalmar Ubangiji take tabbata akan wa'anda suka kafirce cewa su ma'abota wutar jahannama ne. Fal kalimatu allati haqqat kalimatani, sa kalmar da ta tabbata kalma guda biyu ce: kalimatul idlali, kalmar batarwa, wa kalimatul azabi, da kalmar azaba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirina, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. Wa kalimatuhu subhanahu inma haqqat alaihim bil azabi bisababi kufrihim. Kalmar Allah subhanahu wata'ala ta tabbata a kansu saboda me? Saboda kafircin su. Faqat alaihim kalimatu hujjatihi, sai kalmar hujjarsa ta tabbata, wa kalimatu adlihi bi uqubati, da kalmar uqubarsa. Hujja shine Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzo, ya aiko da littafi, ya gaya mana abin da za mu yi. Wannan ya tabbata. Idan muka kibi, to kuma ya kama mu da wannan zunubin, adalcinsa ne ya tabbata, ba zalunci ba, kamar yadda karatu ya gabata. Wa hasilu hadha kulli, to abin da dai ake nufi da wannan magana gaba ɗaya, anna Allah subhanahu amara al-ibada an yakunu ma'a muradihi dini minhu, cewa Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayinsa su kasance tare da abin da yake nufin su da shi na addini daga wajensu, wala la ma'a muradi anfusihim, ba da abin da su suke so na sarrasu ba. Fa ahlu ta'atihi atharullaha wa muradahu ala muradihi. Waɗanda suke suna bin Allah, to sai su ɗauki abin da Allah yake so da abin da shi Ubangiji ya zama shi ne a gaba a kan kansu. Abin da Allah yake so shi suke, ba abin da zuciyar suke so ba. Abin da Allah yake ki sai su bar shi, ba abin da su suke ki ba. Saboda haka sai su wato maganar Allah ita ce gaba, ba maganar zuciyarsu ba. Fasta haƙƙo karamatahu, sai suka zama sun cancanci Allah ya bashi, ya musu karama, ya karɓi tubansu, ya musu afwa, ya sa su a cikin aljannarsa. Wa ahlu ma'asiyatihi atharu muradahum ala muradihi. Wa'inda kuma suke sabansa suke, su kuwa sai suka fifita abin da su suke so, muradinsu, akan muradin Allah subhanahu wata'ala. Wa alima subhanahu minhum annahum la yu'thiruna muradahu albatta. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya riga ya sani cewa wa'annan mutanen ba za su taɓa fifita abin da Allah yake so akan abin da zuciyarsu suke so ba. Wa inna ma yu'thiruna ahwa'ahum wa muradahum. A su fa abin da suke fifitawa san zuciyarsu da abin da suke nufi. Fa amarahum wa nahahum, saka sai ba su yi musu umarni kuma ya hana su. Fa dhahara bi amrihi wa nahyihi min al-qadar alladhi qaddara alaihim min itharihim hawa anfusihim wa muradahum ala mardati rabbihim wa muradihi. To da wannan umarnin da hana sai wato Ubangiji ya bayyana Wato daga cikin kaddarar da aka kaddara musu, sai gashi aka kaddara musu, sai gashi sun ba da fifiko akan son zuciyarsu da nufinsu akan yardar Allah subhanahu wataala. Faqamat alaihim bil ma'asiyati hujjatu adlihi, saboda haka sai hujjar adalcin Allah ta tsaya a kansu, wato da wannan sabon da suka yi. Fa aqabahum bi dhulmihim, Allah ya musu uquba da zaluncinsa. An gane wannan gasa magana ya ce ma'ana guda biyu. Mun yi ma'anar farko jiya, ma'anar cewa jiya da shekaran jiya, ma'anar cewa idan mutum ya yi zunubi ya tuba, hanya ce ta duba izzar Allah da karamcinsa da hilminsa da birrinsa da hilminsa da gafararsa da afuwarsa, a bauta masa da shi, a san kuma falala ce ya yi da ya kafa gafararka. Idan kuma ya kama mutum da zunubi, to adalci ne tun da ya riga ya kafa masa hujja akan kada ya. To ya ce fasali ya ce rarrabewa, ya ce kad zakarna annal abda fi dhanbi lahu nadharun ila arba'ati umur. Mun riga mun ambata a baya cewa shi bawa a cikin zunubi ya kamata ya duba abubuwa guda huɗu. Nazarun ila al-amri wan nahyi, ya duba zuwa umarnin Allah da hannunsa. Wa nazarun ila al-hukmi wal qada'i, ya duba zuwa abin da Allah ya hukunta da kuma ya qada'insa, kaddarar Allah. Wa zakarna ma ya ta'allaqu bi hadaini nazaraini, kuma mun yanzu mun ambaci abin da ya ratayu da waɗannan mahangar guda biyu. To an-nazaru thalith, me ya kamata a duba na uku, shine an-nazaru ila mahallil janayati wa masdariha. A duba akan mahallin sabo da kuma tushensa, daga ina yake fitowa ma tukuna, menene asalin zunubi? Idan mutum ya saba wa Allah, daga ina zunubin nan yake fitowa, ina ne tushensa, ina ne root ɗinsa, menene source na laifi? Wa huwa nafsul ammaratu bisu'i, ita ce wannan rai mai umarni da mummunan aiki. Karatunmu na farko ko cewa an-nafs al-ammara ko an-nafsu al-lawwama, an-nafsu al-mutma'inna, an-nafsu al-ammara. Idan Nabi sun faɗa, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i. Wannan shine, wannan ita ce rai, haka take. Saboda ya kamata mutum ya tsaya yanzu, tunda an zo ana babin tuba, mutum ya tsaya ya kalli ita ran nan tukunna ya take ne. Wa yufiduhu nazaruhu ilaiha umura. Idan ya tsaya ya kalli ransa, ya kalli ransa, ya kalli zuciyarsa da take sa shi yana zuwa yana zunubi, to duba zuwa wannan zuciyar zai amfane shi da abubuwa daban-daban. Minha, a cikinsu, annaha jahilatun zalima, cewa ita fa jahila ce, azzalima ce. Wa annal jahala wa zulma yasduru anhuma kullu qawlin wa amalin kabih, kuma cewa jahilci da zalunci dukkanin wani aiki da magana mummuna daga nan yake fitowa. In ka ji mutum ya buɗe baki ya magana da bai kamata ya ba, to jahili ne, ko kuma ya sani amma da gangan ya faɗi ba daidai ba, wato kaga ya zama azzalimi. Mun yi wannan bayanin cewa jahilci rashin ilimi ne, zalunci yana zuwa da mutumin da ya sani amma kuma ya ƙi yayi abin da ya kamata a yi. To wa man wasfuhu al-jahlu wa zulmu la matma'a fi istiqamatihi wa i'tidalihi albatta. Wanda kuwa siffarsa ta kasance jahilci ne da zalunci, to ba a la matma'a fi istiqamatihi wa i'tidalihi albatta, babu wani kwaɗayi da ake yi na cewa zai miƙe kuma zai zama ya saitu, ya yi abin da yake daidai. Jahili, in aka ce jahili, jahili ba zai wani abin ƙwarai ba, ko yana yi. Azzalimi ba zai abin ƙwarai ba, ba zai ba. Ba yadda za a yi mutumin da yake jahili ko azzalimi ya tsaya akan siratal mustaqim. Fa yujibu lahu zalika badl al-juhdi fil ilmi an-nafi alladhi yukhrijuha bihi an wasf al-jahl. To idan kasancewa ita ran nan taka azzalima ce, ka san Ubangiji ya ce wa hamal hal insan innahu kana zaluman jahula. Haka fa Allah ya siffanta ma mutum.
Ya ɗauki amana da sammai da kasai suka isa da duwatsu suka ɗauka. Ya ce shi mutum azzalimi ne, jahili, wato zuciyarsa, ransa a cike cike an gina ta akan zalunci da jahilci. Menene maganin jahilci? Yauwa, saka sai ya ce fayujibu lahu zalika badla juhudi fil ilmin nafi'i. Saboda tun da ya san ran nan jahili ne, abin da yake wajibi a kansa sai ya mai da hankali akan neman ilimi mai amfani, alladhi yukhrijuha bihi an wasfil jahili, wacce wannan ilimin shine zai fitar da ransa daga siffar jahilci. Tunda bai sani ba, tana cikin duhun jahilci, to karatun Qur'ani, karatun hadisi, sanin mai Allah ya ce, sanin mai Allah ya hana, sanin tarihin bayan Allah, sanin sunayen Allah, sanin siffofinsa, wannan sanin yadda za ka shirya kanka, yadda za ku saci Ubangiji, to wannan ilimin mai amfani shi ne zai fitar da ranka daga siffar jahilci. Wal amal salih alladhi yukhrijuha bihi min wasfi dhulmi. To idan ka sani me ya kamata kai, sai kai aiki da shi, sai kai aiki na gari. In an ka zo ka karanta, ka san cewa wannan shine abu mai kyau, to sai kai mai kyau. An ce wannan abun bashi da kyau, to sai ka bar abin da yake bashi da kyau. To wannan shine zai fitar da ranka daga siffar zalunci. Saka wanda yake so ya fitar daga siffar azzalimi jahili, lallai sai ya wani abu guda biyu: sai ya nemi ilimi mai amfani, kuma sai ya ƙoƙari ya aiki da wannan ilimin. To wa ma'a hadha fajahaluha aktharu min ilmiha wa zulmuha a'zamu min adliha. Amma duk da wannan karatun da mutum yake yi, jahilcin ransa ya fi iliminsa, kuma zaluncin ya fi adalcinsa. Fa haqiqun biman hadha sha'anhu. To abin da ya cancanta ga wanda wannan shine halin da yake ciki, an yargaba ila khaliqiha wa fatiriha an yaqiya sharraha. To sai ya dinga kwaɗayi yana roƙon wanda ya halicci rai, wanda ya halicce ta, ya kuɓutar da shi daga sharrinta. Wa an yu'tiha taqwaha wa yuzakkiha, kuma ya bata tsoronta, wato shi Allah ya bawa ransa tsoro, kuma ya tsarkake wannan ran. Fa huwa khairu man zakkaha, Allah shine yafi kowa cancanta tsarkake wannan zuciya. Fa innahu waliyuha wa maulaha, shine waliyinta, shine maulanta, shine majibincinta. Wa Allah ya kilahu ilaiha tarfata ainin, kuma kada ya bar shi da zuciyarsa ko da kiftar idaniya. Fa in wakalahu ilaiha halaka, idan ya bar shi da shi da wannan ran, to ya halaka. Fa ma halaka man halaka illa haythu kila ila nafsihi, duk wanda ya halaka, abin da ya halaka shi an bar shi da san zuciyarsa. A cikin suratul Shamsi Allah yana cewa wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa, sai ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ya rantse da rai, da shi Allah wanda ya miƙar da rai, ya yi mata ilhamin abin da yake mai kyau da mara kyau. Allah ya mata ilhami. Sai Allah ya ce wanda ya tsarkake ransa ya rabauta. Kad aflaha man zakkaha. To wannan tsarkake ran nan ba za ka iya ba sai taimakon Allah subhanahu wataala. Shi sa cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allahumma ati nafsi taqwaha fa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allah ka ba wa raina tsoronsa, ka sa tsoronka a cikin zuciyata. Allah ka tsarkake min raina, kai ne mafi alkhairin masu tsarkake rai, kai ne majibincin wannan rannawa, kuma kai ne ubangijinsa. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Husayn bin Mundhir, manzo Allah ya ce sabon sa Husayn bin Mundhir, kul ka ce Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi.
Ka ce Allah kai min ilhami da shiryata, wato ka sa raina, ka sa zuciyata ta san abin da yake daidai yake shirya, ka sa a cikin zuciyata, kuma ka kuɓutar da ni, ka kuɓutar daga sharrin zuciyata. Wa fi khutbatul haja, khutbal haja wacce kullum ake yi yawancin wajen musamman an zo kuna ji a huɗuba a masallaci ko aure ko abu, manzo Allah yake cewa alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Muna neman tsari daga Allah min shururi anfusina, daga sharre-sharren zukatanmu. So ita zuciya ka cikin rai aka ciki sharri ne da ita. Duk abin da Allah ya ce kada ka yi, ita kuma shi take so ka yi. Duk abin da ya ce ka yi, ba ta so ka yi. Duk sanda ka zo sai ta dinga raya maka, sai maka, kuma yawancin lokaci haka take, sai ma an zo kuma gwargwadon ma kin da Allah yake abu, gwargwadon ita kuma kwaɗaita maka shi da take tana ƙawata maka shi. Qala ta'ala, Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda Allah ya kuɓutar daga wa'annan sha'awar na zuciya, wannan sha'awar zuciya da take jansa, to wanda Allah ya kuɓutar da wannan, wannan su ne marabauta. Kuma ya ce innan nafsa la'amaratun bisu'i, ita rai mai yawan umarni ne da mummunan aiki. Faman Arafa haqiqata nafsihi wa ma tubi'at alayhi alima annaha manba'u kulli sharrin wa ma'wa kulli su. Wanda ya san haƙiƙar ransa kuma ya san wato akan me aka buga ta, yaya akan me aka dabba'a ta, to lallai ya san cewa ita rai nan ita ce idaniyar dukkanin mummunan sharri da dukkanin mummunan abu. Wa anna kulla khairin fiha fa fadlun min Allah manna bihi alaiha. To duk abin da ko aka samu na alkhairi a cikin rai, to falala ce daga wajen Allah, Allah ne ni'ima da shi. Lam yakun minha, ba cikin rai yake ba. Idan ka samu zuciya ba ta jan ka ko ba jan ka zuwa sha'awar sabon Allah, ba ta jan ka zuwa girman kai, ba ta jan ka zuwa hasada, ba ta jan ka zuwa yi wa mutane ƙazafi, ba ta jan ka zuwa mugunta, ba ta jan ka zuwa munafunci, ba ta jan ka zuwa ƙiyayya da fushi da duk waɗannan munayen halaye da ɗabi'u waɗanda su suke yin tasiri a kan gaɓoɓi. Saboda asali sai sha'awa ta yi ƙarfi sannan kake zuwa ka je ka aikata. Sai zuciyarka ta sa ka kai fushi sannan kake zuwa ka je ka zalunci wani. Sai hassada ta shiga za ka je ka yi wani abu. Sai munafunci ya shiga za ka je ka aikata wani abu. To idan ka ga zuciyarka babu wannan ko ta rage wannan ko ka samu ka rage wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala ne maka ni'ima da wannan. Amma ba zuciyar ce ba. Ita rai ka janka take zuwa sabo. Amma Allah shine yake yi maka falala, ya maka ni'ima, ya kare ka daga wannan. Shi yasa yake cewa walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Da ba dan fallar Allah a gare ku ba da rahamarsa, da ɗaya daga cikin ku ba zai tsarkaka ba har abada. Wa qala ta'ala, sannan Allah kuma yake cewa walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Cewa Allah shine ya sa muku san imani, ya ƙawata shi a cikin zukatanku, kuma ya sa muku kin kafirci da fasikanci da sabo. Wa'annan su ne shiryayyu. Allah shine idan mutum ya ji a zuciyarsa yana kin ya sabu Allah, to Allah shine ya sa zuciyarsa take kin sabo. In ya ji yana sanya wa Allah da'a yi masa biyayya, Allah shine ya sa zuciyarsa take bin wani. Saka kullum mu zauna a cikin neman taimakon Allah akan zuciyarmu, roƙon Allah akan zuciya. Kuma shi yasa ya ce fa hadhal hubbu wa hadhihi karaha lam yakuna bin nafsi wala biha. Wannan fa soyayya da ake wa imani da wannan ki da ake wa sabo ba wai rai ba ne take yi, a'a, lakin Allah huwa alladhi manna bihima. Allah shine yayi ni'ima da su, ya mana ni'ima da su, Faj'ala al-abda bi sababiha min ar-rashidina, ya sanya bawa da sababinsa a cikin waɗanda suke shiryayyu, fadlan min Allah wa ni'ma, kamar yadda ya faɗa cikin ayat ta biyu baya, falala daga wajen Allah da ni'ima. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Alimun biman yuslihu laha li hadha al-fadli, shine masani da wanda ya cancanci a masa wannan fallar, wai wayasku alaihi wa yathmuru indahu, kuma wanda za su tsarkaku wato gare shi kuma su tsuro a wajensa. Hakimun, kuma wato mai hikima. Fala ya dahu inda gairi ahlihi, baya sanya wani ni'ima a inda bata cancanci ajiye ta ba. Fayudayyi'ahu bi wad'ihi fi ghairi mawdi'ihi, ya zama ya yadda shi, ya yasar da shi a inda bai kamata a yar da shi ba. To za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda aka yi magana a yau, waɗannan abubuwa guda biyu. Cikon magana can ta ƙarshe da ya ce mutum ya san cewa a cikin hikimar zunubi akwai kafa hujja da Allah subhanahu wata'ala ya yi akan adalcinsa, cewa ko da Allah ya kama bawan Allah akan ya saba masa, bai zalunce shi ba. To mutum kai ta roƙon Allah, to kai kuma ba ka san, kaga ya faɗi ma'ana guda biyu. Bawa, kana so ka zama cikin ma'ana farko, kana so ka zama kana cikin waɗanda Allah ya gafartawa, waɗanda suka yi mushahadar izzar Allah da karamcinsa da birrinsa, suka yi mushahada akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya karɓi uzurinsu, ya gafarta musu, falala da raham da karama da wajensa. Ba ka son ka zama cikin waɗanda Allah zai sa a wutar jahannama akan adalci. To hanyar fita daga cikin waɗannan, ya zama ka faɗa cikin wancan gurbin na farko. Tubanka ya zama tuba na kirki. Tubanka ya zama tuba na karɓaɓɓe, shi ake nuna aka ce ka fara duba zuwa daga ina ma tuba aikin nan ma ya fito. Ta yaya za ka dinga fitar da kanka daga wannan? To ka duba ranka, ka ga cewa jahila ce azzalima, tana jefa ka cikin sabon Allah da kaucewa umarninsa. Kuma kai maganin jahilci da ilimi mai amfani, kai ƙoƙari kai maganin zalunci da aiki mai kyau, amma kai ci roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake maka ranka. Allah ya maka ilhamin shiriyarka. Allah ya sa tsoronsa a cikin zuciyarka. Allah ya sa ka so addini, ka so imani, ka so musulunci, ka so abin da yake so. Allah ya sa ka ƙi kafirci, ka ƙi sabo, ka ƙi abin da yake ƙi. Allah ne kaɗai zai taimake ka akan wannan. Za mu ƙarasa magana akan rai insha Allah gobe. Sannan daga nan za a shiga magana akan shi kuma wanda yake umartar ka da ka saba Allah, shaiɗan, shaiɗaninka, wayannan guda biyu. Dama da ranka da shaiɗani su suke jefa ka saban Allah. Kuma Allah ne zai taimake ka a kansu, Allah ne zai maka maganin su. Yanzu an ɗaure mana shaidanu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarki mana zukatanmu. Shi ciwo na zunubin zuciya ya fi zunubi na gaba. In aka ce riya, aka ce ujubu, aka ce kiburu, aka ce sum'atu, aka ce bugudu, duk waɗannan abubuwa a wannan littafin ana magana a kansu da yadda za a yi maganin su. Amma babban abu tun kafin a zo kai, kowa ya addu'a Allah ya dora shi akan zuciyarsa. Kuma kada mu manta da magana ta farko da muka yi, kafa hujjar nan da Allah ya mana aiko mana manzo. Manzon nan sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen rahama. Ranar na yi tambaya, kullum muna ɗaga hannu muna gode wa Allah, Allah ya ba mu kuɗi, Allah ya ba mu mulki, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu ƴaƴa. Sau nawa muke ɗaga hannu mu ce Allah mun gode maka da ka aiko mana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Sai fa an zo taron maulidi. In an zo taron maulidi za a tuna da manzo sallallahu alaihi wasallam, a gode wa Allah. Amma daga 12 ga watan Rabiul Awwal, mutane da yawa sai wata 12 ga watan Rabiul Awwal dan sun taron maulidi. To kamata ana ganin wannan abin Ana ganin amfanin manzo da littafi. Kullum mu gode wa Allah da ya aiko mana, sauka mana Alƙur'ani, da ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna mana sababi da zai kai mu zuwa rahamar Allah da aljannarsa, ya nuna mana sababi wanda zai kai mu zuwa azabar Allah. Mutum da ya gaya maka, ya koya maka cewa wuta tana da zafi, in ka sa hannu zaka ƙone, ya taimake ka, ko ba haka ba? Mutumin da ya gaya maka cewa wannan ruwa in ka faɗa baka sun ba za ka mutu, ya taimake ka. Mutumin da ka ɗauko abu za ka sha, ya ce maka a'a, wannan poison ne, idan ka sha shi mutuwa za ka yi, ya taimake ka, ko ba haka ba? To ina ga wanda Allah ya aiko ya gaya maka kaza zai kai ga azabar Allah, kaza zai kai ga aljannar Allah. Kuma kai ka san girman aljannan nan, ka san girman wutan nan, ka san cewa kwakwalwarka da tunaninka ba za su iya suranta maka daɗin da yake cikin aljanna da wani cikin wutar jahannama ba. To ashe shi ya kamata ka godewa ko da yaushe, kuma ka godewa Allah da ya aiko ka. Shi sa Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Yace da fallar Allah da rahamarsa. Malamai suka ce Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To Allah ce da su za ku yi alfahari, ya fi amfani akan abin da kuka tara. To me yasa muke godewa Allah akan abin da muka tara na dukiya? Muke gode masa akan abin da muka tara na 'ya'ya, abin da muka tara na jin daɗi. Ba ma gode masa akan Alƙur'ani, ba ma gode masa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka a wannan wata idan ma ba ma yi, mu ɗaukar wa kanmu. Idan mun yi sallah, mun yi sallah, mu ce Allah mun gode maka da ka aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka da ka sauka mana Alƙur'ani. Allah ka sa zuciyarmu ta babin da Qur'ani ya ce, abin da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje, ka sa wannan ya zama hanyar mu ta shiga aljanna da gafara a wannan wata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Misalaci goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi